Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Abdullahi dan Abbas har ya koma ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu zaka iya mutu'a. In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka da gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin, shine sa lokacin ƙarewa. Ai kaga duk inda muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu? Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ya Sheikh, shi ma a Shi'a duk ɗaya ne. Shi'an shi ma hakan na sha yin bayani cewa wasu wanda suke tambaya na kafin na bidiyo ɗin nan, same abin da nake karanto musu kenan, iri ɗaya ne da normal aure, bambancin shi lokaci. Amma about siga, sadaki, waliyai duka akwai shi a auren mutu'a. So in ka cike sharuɗan nan zaka iya kai auren mutu'a, halastaccen aure ne. Misali, kai maybe Air Force ne ko wani soja, an yi posting ɗinka zuwa wani gari. A garin nan ka je za ka yi wata 6, musamman ma a ce kaman ko an tura ka kudu, kana arewa an turo ka kudu, za ka yi wata 6, wata kaza. To maybe saboda halin environment, wannan maimaici ne kan maganan da malam yayi, yanayin environment zai sa za ka ji ka matsin nan da saboda irin mutanen da kake rayuwa a cikinsu, kuma a lokaci guda ba ka da halin da za ka iya ɗauko matarka ta gida, ko kuma wani bai ma da matan da a gida. Sai shi to shikenan, bari kawai yayi auren mutu'a. Ya je nemi yarinya, ya nemi ya cika sharaɗan nan, ya biya sadaki, ya ga waliyai, aka yi komai aka bashi. Shikenan khalas, aure ya auru. Along the road kuma ko sai ta samu ciki. Abin da za ta haifa ɗin nan ɗan halas ne, kuma yana da gadon uban shi. Duk wanda ko yanzu shi Malam Sheikh in za a tambaye shi game da wannan bidiyo ɗin da yayi, ko in ce game da wannan wa'azin da yayi kan auren mutu'a, na san bai zo babin halascin ɗan da aka haifa a yayin wannan ba, amma sim abin da zai faɗa kenan, yana da kuma gadon baban shi. So halas, insha Allah zan yi kashi na biyu na ƙara wani bayani dangane da abin da ban faɗa ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah ƙarin bayani game da bidiyo wannan dai is the part 2. Kamar dai da ne faɗa ne, kamar kuma shi ne dai kowa dai zai tambaya me halascin shi, halas ne. Kana faɗawa lokacin, ko in ce buƙatuwan yin wannan, kana yin auren mutu'an ne don guje ma aikata zina. Da auren mutu'a da a ce ka yi auren mutu'a da a ce ka yi zina, wanne ne ya fi? Ba ma abu ba ne da za a kamanta su a lokaci ɗaya, ba ma abu ba ne da za ka yi kamanceceniya da shi. Ana auren mutu'a ne don guje ma aikata zina, shine kawai. Amma ba kawai okay ni kawai na ga dama bari in je in ko in ce na je na ga yarinya na ce mata to ai auren mutu'a za mu ai kaza ai kaza, sai ka zo ka dinga cewa ai kana auren mutu'a. A yayin da baka cike sharuɗan auren mutu'a ba, can zinan ka kai daban, amma ba auren mutu'a ba. Duk wanda za su zo live ina ko da na hau live, ina hawa live za ga ana magana wai da gaske ne kuna auren ta, me auren ta, ba wai ku kuna yi ba ne, a'a, ya fi kama da ka tambaye ni menene hukuncin auren mutu'a a musulunci, menene halascin auren mutu'a a musulunci, sai mu ce maka to halas ne. Ga nan dai inda ni na zauna ina ta jawabi zan iya magana na awa ɗaya, ba lalai mutum wani yana gani na kawai yana gani ina magana kawai zai ga kawai wannan kawai ayi, tunda dai ban faɗi abin da ya ra'ayi sarran shi, abin da yake daidai da ra'ayin shi ba, zai ce kawai ba gaskiya ba ne. Shi yasa sai na kawo bidiyo ɗin Malam Aminu, Sheikh Aminu, yes, na kawo bidiyo ɗin shi. So shi ya ɗauke min duka wannan wahalan da tsaye ina kawo hujja ina kaza, kawai dai tunda ya ce halas ne to na ɗora daga inda ya ce ɗin, kuma ya ce ga hujjojin to na ɗora daga wannan. Ina fata ba wanda zai ƙara zuwa yana mana tambayoyi dangane da auren mutu'a ɗin nan.
Gashi nan, a yayin da mutum ya tsinci kanshi a wannan situation ɗin, zai iya yi auren mutu'a kuma ya cike sharuɗan auren mutu'a, ya yi auren mutu'a. Hausa ne wannan, kowa ya fahimta, kowa kuma ya san me ke. Dan Allah dan Annabi, viewers, kada wani su zo suna zuwa suna mana maganganun banza a comment section dangane da wannan. In ka ji abin da na faɗa bai yi ba, ko kuma dama kai can ma baka ma min tambaya maka mace wannan ba, shikenan sai ka wuce. Dan Allah da Allah dai nake haɗa mutum. Wani zai zo maka comment ya gaya maka wani magana wai dangane wani magana da ƙwaƙwalwa ma ba za ta ɗauka ba, kuma yana expecting ka zo ka bashi ansa ko ka ce wannan shirme ne, shirme ne. To dan Allah, wannan dai dangane da auren mutuwa, insha Allah ina ga an kuma wuce babin nan. Ni ko live na zo kuma I want to be talking, saboda ban zo da in dinga magana kan auren mutuwa ba. No, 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 no. Kawai tambaya ne da yayi yawa, shi yasa na zaɓe da bari kawai dan amsa tambaya, insha Allah.
Zina mai lasin, zina mai lasin, wayanda matsiyata 'yan Shi'a su suka kirkiro mutane, saboda sun gane ba za su samu damar riƙe samari ba, tunda Shi'a halaka ce. Saurayi ba zai shiga ya zauna ciki ba haka kawai a banza, ba dan wata moriya da yake samu. Sai suka ce, to yadda za mu riƙe matasa, mu sa su ta shiga Shi'a, mu halatta musu zina. Dama matashi yana da sha'awa, yana son zina. Maluman sunna mun ce ba kyau. Sai malamin Shi'a ce, kai da rabu da su, zo mu halatta maka auren mutu'a, zina mai lasin. Sai kaga matsiyaci ya shige Shi'a, yayi shiru, ya ki fitowa, da baƙar hular shi yana fiki-fiki da baƙaƙen idanu, ya sha kwalli. Me yasa aka ce auren mutu'a zina ne? Idan kai auren mutu'a da mace, Allah ya ce idan mutum ya mutu ya bar mace ta aure za
Sayyidina Ali ya samu labari Abdullahi bin Abbas yana halatta auren mut'a, sai ya neme shi. Sayyidina Ali ya ce masa, inna nabiyya naha anil mut'a. Sayyidina Ali yake gaya ma Abdullahi bin Abbas, ya ce annabi ya hana auren almut'a wa alluhumil humuril ahliya zamana Khaybara. Da aka tafi yaƙin Khaybar, annabi ya hana da cin naman jakin gida da kuma auren mut'a. Wannan hadisin yana littafin Muwatta, babu nikahil mut'a, hadisi na 1151, wato a riwayar al-Imam Malik, annahu sami'a Ibn Abbas yulayyinu fi mut'atin nisa. Labari ya iso ga Sayyidina Ali, ai Abdullahi bin Abbas yana sassauta al'amarin auren al-mut'a. Abdullahi bin Abbas sahabi ne, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa. Da Sayyiduna Ali ya ji labarin haka, sai ya kira shi ya ce, mahallan ya ibn Abbas, ka bi a hankali, in ji Sayyiduna Ali. Ya ce, ya kai dan Abbas, ka bi a hankali fa inna Rasulallahi naha anha yawma Khaybara. Saboda manzon Allah ya hana auren nan fa a yaƙin Khaybar. Yakin Khaybar kuma an yi shi ne a farkon shekara ta 7 daga hijiran manzon Allah. So kun ga kenan annabi ya haramta mut'a a yaƙin Khaybar. Yakin Khaybar an yi a shekara ta 7 daga hijira, wanda akwai saɓani na ainihin shekaran wajen malaman tarihi. Wannan shine mafi shahara. Hadisin yana littafin Sunan Darimi, hadisi na 2203, kuma yana Sahihu Muslim, babu nikahil mut'a, hadisi na 1407. Amma in ka dubi hadisai da muka karanta a baya, kamar misali hadisin Sabra bin Ma'badin, yana nuna cewar manzon Allah ya haramta auren almut'a shekaran Fathu Makka. Fathu Makka kuma fa an yi ta ne a shekara ta 8. Kaga yaƙin Khaibar shekara ta 7, Fathu Makka shekara ta 8. Sai zamanto tsakanin shekaru biyun nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta wato ainihin auren almut'a. Wannan shine mutum na huɗu.
Salam, wani ne ya sa muka auren mutu'a na kwana ɗaya, ya matsayinsa a musulunci? Bar ma in gyara zama, wannan tambaya sai na gyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, a musulunci an hana wannan aure na mutu'a. Saboda haka magana ta gaskiya kuskure ne. An haramta yin auren mutu'a, an haramta cin naman wato jaki da sauransu. Saboda haka gaskiya an tabka kuskure. Saboda haka sai a je a istighfari, in yaudara ke laifi yana wajensa. Saraka a yanzu ba maganar a ce wani auren mutu'a haka yake. Duk wanda kika je yana cewa za ku yi auren mutu'a, kawai dai ɗan iska ne yana so ku iskanci, kawai shine magana. Amma a musulunci babu, haramun ne. Ki je ku yi istighfari, Allah ya yafe mana.
Abu ba ne da za a kamanta su a lokaci ɗaya, ba ma abu ba ne da za ka yi kamanceceniya da shi.
Ana auren mutu'a ne don guje ma aikata zina. Shine kawai.
Wato yau na ci karo da wata 'yar Shi'a tana ta bayani akan halaccin auren mutu'a, wanda mu mun san cewa auren mutu'a haramun ne. Za mu kawo hadisi daga shugaba, ko in ce imami na wannan tafiya ta Shi'a, wanda yake nuna haramcin auren mutu'a. Ka san a cikin Shi'anci tunda sun shigo za mu ta kawo abubuwansu. Akwai halaccin yin mutu'a kamar yadda suke nuna hujjojinsu. Sannan bayan halaccin yin mutu'a akwai arar farji. Yanzu in kana da mace, ina da mace, za mu iya exchange, ka aritawa ko in aritaka. Kuma shi kansa auren mutu'ar ba a tantancewa da wacce ake yi. Duk wacce mace da ka ganta za ka iya auren mutu'a da ita, ko tana da aure ko ba ta da aure, kamar yadda littattafan suka bayyana. Kuma cikin hujjojin da ita wannan yarinya take so ta kawo, ta ɗauko wata hujja ta malamin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, take sai ta saka bayaninsa, ta gutsuro wani gutsire don mutane su yarda da ita cewa shi auren mutu'a ya halatta. To sai dai Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana raye, ya ga irin yadda aka yawo da wannan bidiyo nata, kuma ya fito ya yi bayani akan abin da yake nufi dangane da auren mutu'a. Zan sa muku gaba ɗaya ku ji abubuwan da yake faɗa akan wannan batu.
Abdullahi ɗan Abbas har ya koma ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu zaka iya mutu'a. In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka da gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi ɗan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta, sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin, shine sa lokacin ƙarewa. Ai kaga duk inda muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu? Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ya Shek, shi ma a Shi'a duk ɗaya ne. Shi'an shi ma hakan na sha yin bayani cewa wasu wanda suke tambaya na kafin na bidiyo ɗin same abin da nake karanto musu kenan. Iri ɗaya ne da normal aure, bambancin shi lokaci. Amma about siga, sadaki, waliyai duka akwai shi a auren mutu'a.
Akwai a karatun Muwaɗɗa Malikin can baya da ya wuce na kawo ina bayani akan mazhabobin Iraki da Siriya da Misra da Madina, kowanne da irin abin da suka ɗauka na shizuzi. To sai na magana akan fatawar Abdullahi ɗan Abbas da ya yi akan mutu'a. Sai wasu 'yan Shi'a suka gutsire iya magana da na yi cewa Abdullahi ɗan Abbas yana cikin masu ba da fatawa akan halaccin mutu'a har ƙarshen rayuwarsa, kuma haka ya zuwa cikin Sahihul Bukhari, duk da hadisi ya zo ya soke maganar. Sai suka gutsiri iyanan suka datse hadisan da na kawo a ƙasa, sai suka dinga ɗora cewa to ga wani malamin sunna shi ma ya ce a je a yi mutu'a. To 'yan TikTok ne suke mana wannan tsiyar. To yanzu zan karanto muku hadisin ku 'yan TikTok, sai ku ɗora musu wannan hadisan mu ji kuma yanzu me za su ce. Daga Ali ɗan Abi Talib annahu sami ibn Abbas yulayyinu fi mut'atin. Sayyidina Ali ya ji Abdullahi ɗan Abbas yana sauƙaƙawa akan mut'atin nisa, faqala mahalan yabna Abbas, ya ce ka saurara ɗan Abbas, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha anha yawm Khaybar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutu'a a ranar Khaybara, wa alluhumul humuril insaniya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Hadisi mai lamba ta 1407. Haka nan kuma ya zo daga hadisin Bukhari mai lamba ta 4216, naha an mutu'atin nisa'i yawm Khaybar. Annabi alaihi salatu wasalam ya hana yin mutu'a da mata a ranar Khaybara. Haka ya zo a wani hadisin na Bukhari mai lamba ta 3979 Da Muslim mai lamba ta 1407, na ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nikahil mut'ati, annabi ya hana auren mutu'a, wa alluhumul humur al ahliya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Na ha an mutu'atin nisa'i, ya hana yin mutu'a da mata yawma Khaybar, a ranar Khaybara, wa alluhumul humri al insiyya, da kuma cin naman jakin gida. Sana hadisi ya zo a ruwayar Muslim mai lamba ta 1406, ya ayyuhan nasu inni qad kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa, ya ce ya ku mutane, da na ba ku izini ku dinga yin mutu'a da mata, wa inna Allaha qad harrama zalika ila yawmil qiyamati, Allah ya haramta yin mutu'a har ranar alkiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un, wanda ya san a baya yana da macen da ya aura da sunan mutu'a, to ya sake ya rabu da ita, kuma ka ku karɓi wani abu daga hannunsu daga abin da kuka ba su. Wannan hadisin Muslim ne. Sannan kuma ya zo daga Ali bin Abi Talib dai a ruwaya ta Imam Muslim mai lamba ta 1407. Haka Tirmidhi ya rawaito hadisi mai lamba ta 1122, Imam Nisa'i mai lamba ta 3366, Ibn Majah mai lamba ta 1961, sannan a cikin Muwadda mai lamba ta 1560, Musnad na Imam Ahmad mai lamba ta 15337. Wannan yayi daidai ai da TikTok ko? Yau wato yan TikTok ya tura musu. Mu ji me za su ce kuma yanzu. Kar ku bari su yanke farko ko su yanke tsakiya ko su yanke ƙarshe. Bayan haka
To a nan za ku gane sharri na 'yan bid'a, in suna so su kafa hujja za su yanko wani guntun abu na malami don su ɗora hujja da shi, wanda Allah ya taimaka Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana raye. To haka suka yi wa Malam Jafar, suka ce shi ma ya halatta auren mutu'a, suka yanko wani guntun karatunsa wanda Malam Jafar shi baya raye, ballantana shi ma ya fito ya kare kansa. Amma dai wannan takaitaccen bayani za ku iya gane ƙaryar da tewa Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kuma wannan abubuwan da suka fara zuwa za ku ta gani, za mu ta kawo su insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum.
Abdullahi dan Abbas har ya koma ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu zaka iya mutu'a. In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka da gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin, shine sa lokacin ƙarewa. Ai kaga duk inda muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu? Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ya shek, shi ma a Shi'a duk ɗaya ne. Shi'an shi ma hakan na sha yin bayani cewa wasu wanda suke tambaya na kafin na bidiyo ɗin, same abin da nake karanto musu kenan, iri ɗaya ne da normal aure, bambancin shi lokaci, amma about siga, sadaki, waliyai duka akwai shi a auren mutu'a. So in ka cike sharuɗan nan zaka iya kai auren mutu'a, halastaccen aure ne. Misali kai maybe Air Force ne ko wani soja ana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan wa wannan game da wannan fatawa da Sheikh Daurawa ya bayar da kuma abin da ita wannan yar uwanta mu take fahimtar su ta yan Shi'a game da auren mutu'a. Kamar yadda ga malam ya ba da hujja kuma take so ta ƙarfafa nata hujjan da maganan shi malam din akan shi a fahimtar shi malam Daurawa yana ganin cewa tunda Abdullahi bin Abbasin yana ba da fatawan cewa auren mutu'a abu ne halal a mazhaban Abdullahi bin Abbasin, to su ma sai suke ganin cewa ya halatta. To amma mu a mazhabanmu da kuma mazhaba na Ahlus Sunna wal Jama'a, mazhaba na Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, dukkan su a wajen su yin auren mutuwa a yanzu haramun ne. Kafin mu zo ga maganan su waɗannan imaman namu, Bari mu koma mu ɗauki hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nasu inni qad kuntu azzintu lakum fil istimta'i minan nisa'i wa anna Allah qad harrama zalika ila yawmil qiyamah faman kana indahu minhunna shay'un falyukalli sabilahu wa la takuzu mimma ataytumuhunna shay'a. Wannan hadisi ne a cikin littafin Sahih Muslim. A cikin littafin Sahih Muslim hadisi na 3888. Abinda hadisi yake cewa, Annabi sallallahu alaihi yake cewa ya ayyuhan nasu, Allah ba wai ma ya ayyuhan lazina amanu ba, a ya ayyuhan nasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirayi mutane gabaki ɗaya, yake cewa inni qad kuntu azzintu lakum, haƙiƙa na yi muku izini fil istimta'i minan nisa'i, ku je ku yi auren mutu'a da mata saboda wasu dalilai, saboda wasu dalilai na muku izini ku je ku yi auren mutu'a. To amma ku sani daga yau wa inna Allaha qad harrama zalika ila yawmil qiyama, daga yau har zuwa tashin kiyama Allah ya haramta wannan abun har zuwa tashin kiyama daga yau. Wasu suna faɗa suka ce wannan an yi shi ne ranar Fathu Makka, wasu kuma suna cewa wannan hadisin annabi ya shi ne a Hijjatul Wada'i, wanda kuma shine ma magana wacce tafi karkata daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga wani ruwayan hadisi a cikin littafin Imam Muslim din, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita mutu'a ala innaha haramun min yawmikum haza ila yawmil qiyama. Mutu'a haramun ce daga yau, daga yau har zuwa tashin kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana ata shay'an fala yakuzu, duk wanda ya ba da ya bai wa wata mata wani abu, ya bata wani abu da niyan su yi auren mutu'a, to ya bar wannan abu daga yau magana ya kare, an rufe maganar mutu'a. Saboda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi mutu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta, ya haramta, ya halatta, ya haramta, haramci so biyu, halarci so biyu. Imam Shafi'i yana faɗa, yana cewa lam ara shay'an fil Islami uhilla summa hurrima summa uhilla summa uhurrima gaira mutu'atin. Yace shi bai taba ganin wani abu da a musulunci wanda Allah ya halatta, ya haramta, ya halatta, ya haramta kamar mutu'a ba. Saboda ka ita mutu'a, auren mutu'a, mu a wajenmu da kuma duka Ahlus sunna wal jama'a, auren mutu'a bai halatta ba, yinsa kuma haramun ne a wannan lokaci irin namu. Saboda wannan nasi an ji shi ne daga banzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan hadisi ya fito ne a cikin littafi wanda ake ganin bayan Qur'ani, bayan Sahihul Bukhari, to ba littafin da ya kai Sahih Muslim. Kai akwai wanda suke ganin ma Sahih Muslim din daga Qur'ani sai Sahih Muslim. To wannan dai ba maganan hadisi muke ba, muna magana ne akan tsingarin kanta hadisin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To saboda haka mu muna kan wannan karantarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, auren mutu'a haramun ne. Wannan shine hadisan da mu muka dogara su. Akwai hadisai guda wanda za mu tabbatar muku da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta, ya haramta, ya halatta, ya haramta. To kuma a wani mataki ne ma ake halatta auren mutu'a? Su fa sahabban da aka halatta musu auren mutu'a, yaƙi suke fita fa, yaƙi suke zuwa suke yi, su rabu da matansu a lokutan sanyi, a lokutan abubuwa daban-daban. Sai kai da kake garinka dan kawai zaka je muzahara, watakila daga Kano zuwa Zaria tafiyan kwana 2, kawai ka ce zaka yi mutu'a. Wannan ba karantarwa manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba karantarwa manzan Allah ba ne. Na sani yan Shi'a ba za su ji wannan, ba za su ji daɗin wannan maganan ba. To amma wannan na ji abin da Malam Daurawa ne ya faɗa a matsayinsa na malami, wanda duk wanda ya ji zai ce ai ga Malam Daurawa ya ce, kamar da ita ma ta faɗa tana kafa hujjanta da shi ma Daurawan. Yanzu bari ku ji abin da za ta ƙara faɗa yanzu ita wannan baiwa Allah.
Bayani game da bidiyo wannan, this is the part 2. Kamar dai da ne faɗa ne, kamar kuma shi ne dai kowa dai zai tambaya me halassin shi halas ne. Kana faɗawa lokacin ko in ce buƙatuwan yin wannan, kana yin auren mutu'an ne don guje ma aikata zina. Da auren mutu'a da a ce ka yi auren mutu'a da a ce ka yi zina, wanne ne ya fi? Ba ma abu ba ne da za a kamanta su a lokaci ɗaya, ba ma abu ba ne da za
To jama'a, kun ji su a wajen su auren mutuwa halal ne, wannan ya halalta. To jama'an, da ku yi kunsu, akwai hadisai da yawa, akwai hadisai da yawa wanda za mu kawo muku da maraje yanda hadisan suke da kuma martaban ma hadisan a wajen malaman ilimin hadisin. To saboda haka mu dai wannan wata 'yan nabza ce, kuma insha Allah za mu zo mu faɗaɗa bayani akan wannan abin da ya shafi mas'ala ta auren mutu'a. Kamar da nake gaya muku dai, Imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi, duk a wajensu auren mutuwa haramun ne. To waye zai zo halatta auren mutuwa kuma daga baya? Kuma ga hadisi ƙarar annabi ya halatta, ya haramta. To saboda haka mu wannan muna kan wannan karantarwa inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye mu, anan zamu tsaya. Mu muna ganin har yanzu auren mutuwa bai halalta ba, saboda annabi ya riga ya hana, ya ce wa anna Allah qad harrama min yawmikum haza, Allah ya haramta daga rana mai kamata yau, ranar ku ta yau, har zuwa ila yawmil qiyamati, har zuwa ran tashin kiyama. To saboda haka babu wanda zai zo ce mana kaza ko ya kawo mana gyara a cikin maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ba za mu yadda da wannan maganan ba, mu muna kan abin da annabi ya tafi ya bar mu akai. Wannan shine kawai mataki.